Hakika 'yan kasuwar Ƙofar Wambai, 'yan tebura sun yaba Injiniya Abba Kabir Yusuf, sun yaba MD na KNUPDA, sun yaba wannan SA Abdurrahman Gobirawa bisa ɗauki da aka kawo musu. A lokacin da gwamnatin jihar Kano ta ce kowa ya tashi ya nan, sai mai girma gwamna ya ga a mafi yawancin waɗanda suke aiki a neman abinci a gurin nan talakawa ne, raunana, masu ƙaramin ƙarfi. Mai girma gwamna ya kafa kwamiti bisa sahalewar wannan SA Market da MD na KNUPDA a koma wa'annan mutane 'yan tebura da aka tasa, a mayan musu da wa'annan tebura bisa tsari, a mayan musu da kwantenoni bisa tsari.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Muna jinjina a zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Hakika Injiniya Abba Kabir Yusuf, ka ciri tuta. Rabon jihar Kano da ta gwamna irin wannan tun lokacin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Al'ummar jihar Kano sun ce mu yaba ma, mu jinjina ma bisa aikace-aikace da kake ba dare ba rana. Mai girma gwamna, ka taɓa Kano Central, ka taɓa Kano ta Kudu, ka taɓa Kano ta Arewa. Dole mu yaba ma, mu jinjina ma a wannan gaba. Mai girma gwamna, ka ɗora ƙwarya a gurbinta. Wannan kwamishina na ƙasa da safayo, mai girma gwamna, yana koyi da duk irin abubuwan da kake. Dole mu yaba ma wannan kwamishina na ƙasa da safayo. Al'ummar jihar Kano sun ce ka taɓo musu inda yake musu ciwo. Wannan kiraye-kiraye da kake da wannan ba da notice da ake ta yi akan hanyoyi na magudanan ruwa, gine-gine da ake na ba gaira ba dalili, an tare hanyoyin magudanan ruwa, ruwa yana cinwa mutane, ruwa yana wa mutane barna. Hakika al'ummar jihar Kano sun ji daɗin wannan huɓɓasa da kai na wannan gine-gine da kau da waɗannan gine-gine da ake yi akan magudanan ruwa. Sannan al'ummar Dawakin Kudu da Tofa sun ce mu yaba ma bisa ƙoƙarin biyan su diyan nan da aka fara yi. Wannan biyan su diya da aka fara yi, a lokacin gwamnatin baya an kasance gwamnatin handamammu tana biyan su diya da kuɗi, in filinka ya kai miliyan 1 a ɗau ₦50,000 ko 100 a baka. Amma mai girma gwamnan jihar Kano tare da wannan kwamishina na ƙasa da safayo ya ce ba haka za a yi ba, za a biya ku diya da fulotai, za a ba ku diya da fulotanku da fulotai masu daraja. Muna yaba ma, muna jinjina ma. A nan muke ƙara jinjina SA Market Abdulrahman Gobirawa bisa aikace-aikace da kai na alkhairi, gina mutane da kai. Wannan kasuwa ta Ƙofar Wambai, 'yan kasuwa sun ce mu yaba ma, mu jinjina ma bisa wata propaganda da ta fito daga bakin wani ɗan yaɗa jita-jita. Wannan jita-jitan da ta fito na cewa mai girma gwamna yana yanka masallacin Idi, yana yanka filin masallacin Idi ana sai da shi kuɗi ₦300,000. Wayannan 'yan kasuwar Ƙofar Wambai sun yi Allah wadai da wannan mutumin. Sun ɗauka mutum ne ɗan kishin ƙasa, mutum ne wanda zai rinka koke da muryar talakawa. Sai suka gano ashe mutum ne wanda makiya da magauta za su rinka amfani da shi don tankware ci gaban da ake kawo talakawan jihar Kano. Hakika 'yan kasuwar Ƙofar Wambai, 'yan tebura sun yaba Injiniya Abba Kabir Yusuf, sun yaba MD na KNUPDA, sun yaba wannan SA Abdurrahman Gobirawa bisa ɗauki da aka kawo musu. A lokacin da gwamnatin jihar Kano ta ce kowa ya tashi ya nan, sai mai girma gwamna ya ga a mafi yawancin waɗanda suke aiki a neman abinci a gurin nan talakawa ne, raunana, masu ƙaramin ƙarfi. Mai girma gwamna ya kafa kwamiti bisa sahalewar wannan SA Market da MD na KNUPDA a koma wa'annan mutane 'yan tebura da aka tasa, a mayan musu da wa'annan tebura bisa tsari, a mayan musu da kwantenoni bisa tsari. Amma mun ga wani ɗan gaza gani ya je ya karɓi zance a hannun 'yan sari, a hannun 'yan baranda. Ina gargaɗi kuma ina jan kunnen wannan yaro da kake karɓar zance a hannun 'yan sari, ka rinka screening ɗin zance kan ka sake shi. Jihar Kano sun yi kaico da irin wannan furucin da kake. A nan kuma muke ƙara kiraye-kiraye ga masu hangen dala ba shiga birni ba, masu yunƙurin bin Barau Sanata Jibrin Maliya. Wannan mutumin sanata da kuke ƙoƙarin bi, rijiyar ƙare kukan ka ce. In ka ji ana rijiya gaba dubu, kowa ya baki ya baiwa Allah, wannan sanatan ne. Yayin da kai tunanin cewa za ka bi shi ya taimake ka, shi kuma yayin yake ƙoƙarin tserace ma. Wannan sanata ne ba mutumin da za ka bi ba, ba mutumin da zai taimake ka a siyasa ba. In ka ji ana tashin gishirin andir, wannan sanata na Kano ta Arewa ne. Baya ƙaunar ci gaban jihar Kano, baya ƙaunar ci gaban arewacin Najeriya, biyan buƙatarsa kawai ya sani. Sanata ne yayin da ka koma zai ɗau miliyan 1 ko 800 in kana da mukami ya baka. Duk ran da ya baka wayannan kuɗin, kai da shi sai dai ka hango shi ta gefen titi ya wuce ka wuce. Muna kira kira ga irin wayannan masu hangen dala ba shiga birni ba, ku ƙaurace wa wannan bin sanata. An koma ana a wanki gara. An yi wa Audu Ganduje wannan a wanki gara, an yi wa wannan ɗan takara mai tallan kasin ba Gawuna a wanki garan nan.
Duk bata haifar muku da ɗa mai ido ba. Amma yanzu sun kai 'yan APC suna ebo mutane daga Neja, daga Jos, sai a sai musu jan hula a ce 'yan Kwankwasiya ne. Fu sai ce ya karɓe su, ya wannan ɗinsu. Muna gaya wannan sanatan, ka koma ka tambayi ubangidanka Audu Ganduje. Kwankwasiya ta mai riga, ta mai wando. Duk mutumin da ya ce zai ga bayan Kwankwasiya, sai dai ta ga bayansa. Muna ƙara gaya irin waɗannan gurɓatattun mutanen, ita Kwankwasiya kafin Allah ce. Injiniya Abba Kabir Yusuf kainuwa ce da shan Allah. Mu a matsayin mu na SA ba mu taɓa ganin gwamnan da yake mutunta SA, yake mutunta PA irin Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Kullum ƙoƙarinsa ya za a yi PA ko SA ya taimaki mutanensa, ya za a yi ma PA, ya za ka kawo mutanen da za a taimaka, ba ka kawo biyan buƙatar kanka ba. Kullum kiraye kirayen da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake, shi yasa kowa SA ɗin da kaga ya ajiye ya tafi gun Barau. To wa'annan dama irin su muke addu'a, duk gurɓatattun ciki Allah ka fitar mana da su. Mu ba abin da zamu ce gwamnan jihar Kano sai san barka. Injiniya Abba Kabir Yusuf, ka mai da mu mutane, ka mai da mu ado a jihar Kano. Muna yaba ma, muna jinjina ma. Assalamu alaikum.